أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Ci gaba da karatun littafin Alburda kan fasali na 10 kenan. Insha Allah za mu tashi faɗin Imam Busiri ke faɗa: ya akramal khalqi ma li man aludhu bihi siwaka inda hululil hadithil amimi, walan yadiqa rasulallahi jahuka bi idhal karimu tahalla bismi muntaqimi, fa inna min judika ad-dunya wa darrataha wa min ulumika ilmul lawhi wal qalami. Ya nafsu la taqnadi min zallatin azumat innal kaba'ira fil ghufrani kallamami, la'alla rahmata rabbi hina yaqsimuha tati ala hasabil isyani fil qisami. Ya rabbi waj'al raja'i ghayra mun'akisin ladayka waj'al hisabi ghayra munkhazimi, waldhuf bi abdika fid daraini inna lahu sabran mata tar'uhu al-ahwalu yanhazimi. Wa dhalli suhbi salatin minka da'imatin ala an-nabiyyi bimunhallin wa munsajimi, ma'alan lahal azabatil bani rihu sabah wa adab al-ishad al-izz bin naghami. Thumma ar-rida an Abi Bakr wa an Umar wa an Ali wa an Uthman dhil karami, wal ali was-sabi thumma at-tabi'ina fahum ahlu ad-duqa wan naqa wal hilmi wal karami. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma mada ya wasi'al karami, waghfir ilahi likulli al-muslimina bima yatluhu fil masjidil aqsa wa fil harami, bijahi man baytuhu fi taybatin haramun wa ismuhu qasamun min azamil qasami. Wa hadhihi burdatul mukhtar qad khutimat walhamdulillahi fi bad'in wa fi khatami. Abiyatuha qad hatat 60 ma'a mi'atin farij biha karbana ya wasi'al karami. الفصل العاشر fasali na 10 fil munajati a cikin asiri wa ardil hajati da bijiro da buƙatoci. Ya akramal khalqi, ya mafi karamcin halitta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ma li ban azulu bihi, ban da wanda zan fake da shi siwaka in ba kai ba, inda hululil hadith al'amimi, yayin da ababe masu gamewa idan suka faru, ba wanda zan yi kamun kafa da shi wajen Allah in ba manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma ba wai sabon abu ba ne, muka duba Allah tabaraka ta'ala da kansa ya gaya mana cewa walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima. Da a ce idan suka zalunci kawunan su suka zo, walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka, suka zo maka Rasulullah, wastaghfirullaha, suka nemi gafaran Allah, wastaghfara lahum ar-rasul, manza Allah ya nema musu gafarar Allah, lawajadullaha tawwabar rahima, wallahi za su samu Allah mai karɓan tuba ne mai jinkai ne. Sannan kadiyar nan na Utbi kuma ta tabbatar da wannan, ko da bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ana kamun kafa da shi kuma a samu waraka ko a samu biyan buƙata alfarma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda dai ba sai mun ji akan tafasil ba. Abubuwa da yawa an roki ruwa, an rasa ruwa, an buɗe kabarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da umarni Ummul mu'minin Aisha, kuma an samu ruwan sama. Abubuwa da yawa dai. Kuma in an je kiyama ma hadisin na shafa'a ya nuna mana cewa dukkan gabaki ɗaya al'umma bayan an sha wahala kowa ya matsu ya ga sakamakonsa, mu tashi mu ɗungo mu je gurin sayyidina Adam, haka a haka haka har dai a zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana laha, ana laha, ana laha. Ashe ko tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da shi ne ake kamun kafa. Kuma abin da zai ƙara tabbatar mana da haka, Allah tabaraka wa ta'ala ya yi umarni da abisa abi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ati'u Allah wa ati'u Rasul. Wani waje kuma ya ce man yuti ar-rasul faqad ata Allah, duk wanda ya bi manzo Allah haƙiƙa Allah ya bi. Ashe kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wasidar mu, shine abun kamun kafa da mu, ba wai shirka ba ne wannan ko kaɗan. Walan yadika rasulullahi jahu gabi, ya manzo Allah alfarmarka dalilin ka.
Walan yadiqa Rasulullah jahaka bi, jahaka darajarka ya Rasulullah ba za ta toyarta a waje na ba ya ma'aikin Allah. Idal karimu, yayin da Allah mai karamci ta halla ya siffantu bismi muntaqimi, da sunansa na muntaqimu. Idan Allah tabaraka ta'ala ya tajalli wannan, ba wata halitta, ba wani wanda ya isa tinkari Allah tabaraka ta'ala sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama. To manzo Allah sallallahu alaihi sallama yana da wannan alfarma ta musamman. To saboda haka abun kamun kafa da nake ya Rasulullah, na san bazan taɓe ba kuma bazan tozarta ba. Kuma ya zo a hadisi cewa Allah tabaraka ta'ala idan yayi wannan fushi ranar gobe kiyama ba wani wanda ya isa ya tinkari Allah sai manzo Allah.